قال أخبرنا محمد بن أحمد ابن أبي خلف قال حدثنا يحيى بن سليم قال حدثني جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فحمد الله وأثنى عليه ثم قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم يا من خطبة فحمد الله وأثنى عليه، يقول ما الله يبيش صار نسيتي إن أفضل الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. Wannan ana cewa inna afdalal huda huda Muhammadin, aw inna afdalal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko al huda huda Muhammad, hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Wa sharrul umur muhdathatuha, mafi sharrin al'amari shine waɗanda aka kirkiro. Wa kullu bid'atin dalala, duk bid'a ɓata ce. قال أخبرنا محمد بن عيينة عن أبي إسحاق الفزاري عن أسلم المنقري عن بلاد ابن عصمة قال، عن بلال أو بلاز، بلال، بلاد أو بلال أو بلاز، دال دال ابن عصمة قال سمعت عبد الله بن مسعود يقول وكان إذا كان عشية الخميس ليلة الجمعة قام فقال، يتي درن جمعة سي عبد الله بن مسعود يتاشي إن أصدق القول قول الله وإن أحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، إن أحسن الهدى أو إن أحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، والشقي من شقي في بطن أمه، وإن أحدكم ليجمع الخلق في بطن أمه 40 40 40، وإن شر الرواية رواية الكذب، وفي شر أبن أكي روايتها كريا، وشر الأمور محدثاتها، وفي شر الأمر كما وإن أكا كيكرو محدثي بدعوي، وكل ما هو آت قريب، duk abin da zai zo kusa yake. قال أخبرنا محمد بن عيينة عن أبي إسحاق الفزاري عن ليث عن أيوب عن ابن سيرين قال ما أخذ رجل ببدعة فراجع سنة، ما أخذ رجل ببدعة فراجع السنة. Duk sa'an da mutum ya ɗauki bid'a to zai tsani sunna fiye da duk yadda kake tsammani, baya son ya ji, baya son ya ai magana. قال أخبرنا سليمان ابن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنما أخاف على أمتي الأئمة المضلين. Abinda nake jin tsoro ma al'ummata shugabanni masu batar da mutane, malamai ne, limamai ne, shugabanni ne na siyasa, na mulki, na menene, waɗanda suke batar da mutane. Manzo Allah ya ce abinda yake jimma al'ummarsa tsoro kenan, sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله أبو الوليد الهروي قال حدثنا معاذ ابن معاذ عن ابن عون عن عمرو بن سعيد عن أبي زرعة ابن عمرو بن جرير عن حية بنت أبي حية قالت دخل علينا رجل بالظهيرة. Wani mutum ya shigo mana lokacin azahar da ranar tsaka da garjin rana kenan. Faƙultu, sai na ce, ya Abdullahi, min aina aqbalta? Kaga mutum ya shigo ya zo, sai ta ce, ya kai bawan Allah, daga ina kake? Kala aqbaltu ana wa sahibu li fi bigha'in lana aw bagha'in lana. Yace ni da abokina ne muka fito neman wani abu namu da ya bata, muna wahalar neman shi, mai muhimmanci ne kuma ba mu same shi ba tukunna. Fantalaka sahibi yabghi wa dakhaltu ana astadhillu bizilli wa ashrabu min ash-sharabi. Sai abokina ya je yana nema, Ni kuma na shigo cikin inuwa ina neman abu da zan sha. Fa qumtu ila lubainatin hamidatin, rubama qala ila daihatin hamida. Sai ta tashi zuwa nono mai tsami, ko daiha shine nono ko hamida. Fasaqaituhu, sai ta tashi ta ɗauko nono sai ta shayar da shi. Mina fashariba wa sharibtu, sai ya sha, sai ita kuma ta sha. Qalat wa tawassamtuhu, tawassamtu at-tawassum, inna fi dhalika al-ayati lil mutawassimina. Tawassamtu fika al-khair anni alimtuhu wallahu ya'lamu anni sabitun nazari. At-tawassum shine mutum yana da wani baiwa da Allah ya mishi, yana kallon abu sai ta buga wannan mutumin kirki ne ko wannan ba mutumin kirki ba ne. Tawassum kenan. Rubama qala wa tawassamtu fa qultu, sai ta yi shakka wannan bawan Allah mutumin kirki ne. Sai ta ce ya Abdullahi man anta? So ya kai bawan Allah wane ne kai? Don da dai da ana tambaya ne ana kwane-kwane ko kai wane ne? Kala ana Abubakrin. Sai ce ni ne Abubakrin. Qultu anta Abubakrin sahib Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam allazi sami'tu bihi? Kai ne Abubakrin abokin manzon Allah da nake jin labarinka ko labarin shi? Qala na'am, ya ce eh. Kaga sayyidina Abubakar, kaga darajar shi. Amma da ta tambaye shi ya ce ni ne abokin manzon, ya ce ana Abubakrin. Shikenan. Sai kai ne Abubakrin abokin manzon Allah wanda nake da jin labarin shi? Qul qala na'am, ya ce eh haka ne. Qalat fa zakartu ghazawna khat'aman wa ghazwati ba'dina ba'dan fil jahiliya. Sai aka tuna yaki yaƙin da aka yi cikin lokacin jahiliya. Jahiliya maguzanci kenan. Maguzanci kuma abin da ake ce maguzanci shine abin da ba addini ba. Lokacin da addini bai zo ba, rayuwar da suke rayuwar maguzanci shine ake ce ma jahiliya. Tsare-tsare ne da ake da azanci da abin da ake iya yi don babu littafi, babu annabi, babu shine shi ake ce ma jahiliya. Amma in aka ce aka yanzu shi a ce duk abin da mutane ke maguzanci suke yi, ba maguzanci ba ne. Akwai maguzawa, akwai masu yin maguzanci har cikin mutane, amma kuma akwai musulmai. Ana aiki da musulunci. Duk sa'an da ka tashi da asuba sai ka ji duk masallatan Kano sai an yi kiran sallah, azhar sai an yi, la'asar sai an yi, magariba sai an yi. Me ake yi? Ana yakan shedan kenan. Lokacin da mutum ya ce hayya ala sala, komin tsananin sanyi kana cikin bargo ka zaka fito da daɗi, amma sai ka fito ka shiga inda za ka yi alwala, ruwan sanyi da daɗi, ka yi alwala ka zo ka kama hanya ka je masallaci ka dawo. To kuma a ce ba musulunci? A ce ba musulunci, ba musulmai? Waɗanda suke wasanni suna nan, masu yi kuma da gaske suna yi. In za ka yi aure, in kana buƙatar mace sai ka binciki, sai an yi aure. Akan me ake yi? Akan musulunci. Abubuwa da yawa duk da musulunci ake yi. To shi yasa waɗanda suke wasanni ko 'yan menene ko masu menene ba zai sa a ce duk al'amari ya zamo haka nan ba. An fahimta? Aha. Wa ma ja Allahu bihi min al-ulfati wa atnabil fasatid. Sai na tuna lokacin da muke maguzanci ana yake yake, kuma na tuna ga abin da Allah ya kawo na alkhairi na haɗin kai. Atnab shine yaggon da ake ɗaure bukka ko gida ko ɗaki, yadda suke gine-gine gine. Larabawa aka ce kowa na gine-gine, amma larabawa su wayewansu da wadatarsu bai kai na a gini a sa falasa a sa tiles a sa menene, dabaru suke ɗaure-ɗaure ne. Sai daga baya ne Allah ya zo ya sauka musu da arziki, kuma shi kenan suka shallake kowa. Washe baka ibn audin asabi'ahu wa wasafa lana mu'adh wa shabaka Ahmadu fa qultu ya Abdullahi, ya ce Allah ya kawo muna haɗin kai haka. Fa qultu ya Abdullahi hatta mata tara amran nasi haza, izuwa yaushe ne kake ganin al'amarin al'umma tunda Allah ya kawo alkhairi, har izuwa yaushe za a zamo ana kan wannan alkhairi? Qala mastaqamatil a'immatu, mahallu shahid kenan. Mastaqamatil a'immatu, matukan shugabanni da limamai da malamai sun mike sun yi aiki saboda Allah. Qultu mal a'immatu, shi suwa ne a'imma?
Qala ama ra'aiti as-sayyid yakunu fil hiwa fayattabi'unahu wa yuti'unahu, baki ga shugaban ya shiga wuri sai ga kowa ya bi shi ba. Famastaqama ulaika, waɗannan shugabannin in suka mike to duk waɗanda ke bin su mikewa za su yi. Malamai ne, limamai ne, shugabanni ne na siyasa, na mulki, dukkansu in sun mike sauran talakawa bi suke. Amma in sun kauce hanya, sun karkace saboda me ko saboda menene, ya haka kuma mabiyansu za su zama. To labarin sayyidina Abubakar kenan da wata mata ko. قال أخبرنا محمد بن صلت قال حدثنا إبراهيم بن سعد. سيدنا أبو بكر شي da suka fita zuwa nema. Ba yadda za a yi rayuwar nan kace kai baka son wahala ko wani abu ya dame ka. A'a, su Allah ya jarrabe ka, sai ka tashi ka yi aiki, sai ka tashi ka yi tsaya, ka tsaya, sai ka a kalli Makka zuwa Madina da manzon Allah zai yi hijira. Jirgin Chinese ya shiga? Tafiya suka yi akar, kuma a ɓoye-ɓoye, kuma a cikin yunwa da talauci ba komai. Ka sawwara wannan yaya za su kasance. Sai na Bakar ana tafiya sai tuna kar su zo mana ta baya, sai zo bayan manzon Allah. Muna kar su zo mana ta gaba, sai zo gaban manzon Allah. Sai ka ce wanda ya zautu ya zo dama, ya zo ya ce ya manzon Allah muna tafiya, sai in tuna kar su zo maka ta baya, sai zo bayan ka. Mana ya fanshi rayuwar manzon Allah da ranshi, ko menene ma shi ya samu ilimi. A lokacin kuma duniya ba wani wanda ke da daraja wajen Allah sama da su biyun nan. Ibn Sa'd an abihi an akhin li Adi ibn Artah an Abi Darda'i qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama inna akhwafa ma akhafu alaikum al-a'immatul mudillina. Malamai masu batar da mutane, ba malamai ba, shugabanni da malamai da limamai da shugabanni masu batar da mutane, saboda sauran talakawa bin su suke yi. In malamai ne almajiran su bin su suke yi, in masu mulki ne talakawan su bin su suke yi. In sun miki sun tafi daidai, kowa zai tafi daidai. In sun bata za su batar da kowa. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن بيان بن بشر عن قيس بن أبي حازم قال يتي دخل أبو بكر على امرأة من أحمس يقال لها زينب. سيدنا أبو بكر ياشي وجمعة ماتا سنة زينب. قال فرأها لا تتكلم, سيغنت غاتنا باتا مغانا. فقال ما لها لا تتكلم, ce me ya faru ne ya aka yi bata magana? Qalu nawat hajjatan musmita, ta yi niyyar za ta yi haji amma ba za ta yi magana ba har ta je ta dawo. Da jahiliya lokacin maguzanci ana yi. Qala laha, sai ya ce mata takallami, ke yi magana, fa inna hadha la yahillu, wannan da kike bai halatta ba, ki ce za ki je har haji maka ki dawo ba ki magana. Hadha min amalil jahiliya, wannan cikin aikin maguzanci ne, maguzawa ne. Qala fatakallamat faqalat man anta, sai ta yi magana sai kai waye, waye kai? Qala ana mur'un min al muhajirina, ce ni mutum ne da suka ina cikin muhajirina, muhajiri ne. Qalat ayyul muhajirina, wane ne cikin muhajirai kai? Qala min Quraish, ya ce daga quraishawa ne. Qalat fa min ayyi quraishin anta, cikin quraishawan kai wanne me wanne ne? Qala innaki lasa'ulun, ya ce kai ke kin fiye tambaye tambaye da yawa. Sa'ulun yasawi fihi al-muzakkar wal muannas. Innaki lasa'ulun, kina tambaye kin ce wane ne kuma quraishi, cikin quraishawan wa? Ana Abubakarin, ni ne Abubakarin. Qalat ma baqa'una ala hadha al-amr as-salih alladhi ja'a Allah bihi ba'da al-jahiliyya. Yaushe za mu ci gaba muna rayuwa a cikin wannan al'amari na alkhairi da Allah ya kawo mana bayan maguzanci? Qala baqa'ukum alaihi mastaqamat bikum a'immatukum. Tafiyanku akan wannan alkhairi matukan shagabanninku suna miki suna tafiya akan turba. Qalat wa mal a'imma, sai da su wane ne shugabanni jagora? Qala ama kana liqaumiki ru'asa wa ashrafun ya'murunahum fayuti'unahum.
Mutanenki a cikin rayuwanku ba kya ganin akwai waɗanda mutane shugabanni waɗanda suka yi umarni ana bi? Qalat bala, tace haka yake. Qala fahum mithlu ulaika ala nas. Yace to su to haka shugabanni suke a cikin mutane, ko limamai ne na masallaci, ko malamai ne na masu karantarwa, ko shugabanni ne, ko sarakuna ne, duk shugabanci ya shiga cikin wannan. Matukan aka samu shugabanci ya kauce, to duk wanda za su biyo Allah ya kiyaye. Abubakar yana shan tambaya, Abubakar wurin mata ko? قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن واصل عن امرأة يقال لها عائذة قالت، وتمت سنة عائذة تجي رأيت ابن مسعود يوصي الرجال والنساء ويقول، ناغا عبد الله بن مسعود ينام متاني وصية مزاد ماتا، ويقول يجي من أدرك من كن من امرأة أو رجل فالصمت الأول فإنا على الفطرة. Duk wanda ya yi tsawon rayuwa zai tarar da al'amari ya canza. Fassamtul awwal, ina ma na assamtul awwal? At-tariqul awwal, abinda aka san ce gaba yayi assamtu at-tariqul awwal. Fa inna ala al-fitra, mu muna kan fitira, muna kan daidai. Qala Abdullahi as-samt at-tariq, mana kowa zai zo ya ga fasayara fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati. قال أخبرنا محمد بن عيينة قال أنبأ علي هو ابن مسهر عن أبي إسحاق عن الشعبي عن زياد بن جابر عن زياد بن حدير قال قال لي عمر هل تعرف ما يهدم الإسلام؟ سيدنا عمر يتنبيني كاسا أبن دكي روسا مسلمشي الدين مسلمشي؟ قال قلت لا. سيدنا مش آآ بن سني با. قال يهدمه زلة العالم. Yace farko shi fara da me ce zillatul alami, zamiyar malami. Me ce zamiyar malami? Kauce hanya. Wajidalil munafiq bil kitab, kuma munafiki yazo yana jayayya da alqur'ani, cikin ya faɗi kaza ya fito da kaza ya kawo shubha. Wa hukumul a'immatil mudillina, da hukuncin shugabanni masu batar da mutane. Guda uku nan Sayyidina Umar ce su ke rusa addinin musulunci. Qala akhbarana Harun, saboda yace jidalul munafiq bil kitab, duk inda ka kai sai wani yazo ya sa ma shubha. Yanzu ana nan ana tara shubuhoyi, ana tara shubha iri iri, za a zo ana fito da mutane ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yanzu matsala ta kai inda take, ta kai tsakiya. Abinda ake yi da ana faɗa yanzu ba zai faɗu ba. A bar shi kuma a zo a kama daidai yana da wahala, karanta shi ma yana da wahala, don karanta shi rusa kai ne. To ya za a yi? To shine za a zo ana ta fitowa da shubuha, ai ayan da ta ce ai kaza kaza, ai hadisin Buhari da yace kaza, ai kaza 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 kaza. To kafin wannan dama ya fito kuma yana ana shirin fitowa da shi, to kai ya ce ma addu alaiha bin nawajis alaikum bis samtil awwal. قال أخبرنا هارون عن حفص بن غياث عن ليث عن الحكم عن محمد بن علي قال لا تجالسوا أصحاب الخصومات، kada ku zauna da masu yawan gaddama masu kawo shubuhoyi, fa innahum yakhuduna fi ayati llahi, ai suna kusawa a cikin ayoyin Allah, abinda ba su san kanshi ba su kawo kuma su rikita lissafi, su kawo shubha, su ba su iya su warware ba, su kuma ba su barka zauna lafiya ba. To Imamu Malikin aka kawo mishi rigima ce ana ala yaqinin min dini, aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk abin da yazo shi ka duba ma ja'a bihi Muhammadu shine shari'a, ma ja'a bihi ghairu Muhammadin shine bata. Allah ya kiyaye. In ya zama kamar Imamu Malik ana kawo musu shubha ana zuwa kaifa wane ne fa ni da kai kowa shedan shi ya je yayi mishi abin da zai iya yi mishi. Eh. قال أخبرنا الحسين بن منصور قال حدثنا أبو أسامة عن المبارك عن الحسن قال Sunnatukum wallahi allazi la ilaha illa huwa bainahuma bainal ghali wal jafi. Rantsuwa ya ce bainal ghali, masu shishigi kenan, masu tsanantawa, masu wuce haddi, wal jafi da masu jafa'i a cikin sunna. Fasbiru alaiha rahimakumullah, fasbiru alaiha rahimakumullah. Manzo Allah kuma ya ce addu alaiha bin nawajiz. Hadha ma'ana fasbiru alaiha rahimakumullah. Fa inna ahla sunnati kanu aqalla an-nas fi ma madha. Da mutane ahli sunna ba su da yawa, wahum aqallu an-nas fi ma baqiya, har yanzu kuma su ba su da yawa. Saboda me? Allah ce wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka. Duk wani taro da zaka gani da yawan jama'a da menene da menene, me zaka menene madogara, mecece hujja, menene inda akwai shine yawan akwai albarka a ciki. Amma in babu sai ka ce taron kuda ne, taro ne na kuda. Kuda akan me suke taro? Akan kazanta, duk akan kazanta. Wannan tabi'a ce ta dan adam. In kana so ka tara jama'a sai ka duba meye ba sa so, sai ka sauke musu. Sai ka duba meye suka fi so, sai ka halatta musu. Yanzu za su zo su cika maka, kowa ya sadaukar da rayuwarsa, ka halaka su halaka. Allah ya kiyaye. Allazina lam yadhhabu ma ahli atrafi fi atrafihim, waɗanda suka yi haƙuri ba su bi masu dukiya suka je, masu mulki suka je, aka bi yarima a shakida, aka zubar da imani ko aka zubar da mutunci ko aka zubar da martaban ilimi ba. Wala ma ahlul bid'i fi bid'ihim, kuma ba su bi yan bid'a ba a cikin bid'ansu wai dan su samu abin da suke so. Wa sabaru ala sunnatihim hatta laqaw rabbahum, suka hakura a cikin sunna har suka hadu da ubangijinsu. Fa kazalika insha Allah fakunu. قال أخبرنا موسى بن خالد. Wa'annan hadisai da riwayoyi da ake da Darimi ke kawa fa yi kaman ya kalli rayuwar da ake yi ne fa ya sassaka wannan hadisai. Eh, in ka bi kaza za ka bata, in ka bi kaza za ka bata, sai inda ba za a bata sai ka ce ka yi haƙuri, ka riƙe gam, ka yi ciza da hakora, to shine tsira kenan. Saboda shaidan yanzu yanzu zai zo ya yaudare ka, ya ƙawata maka abu don ya jefa ka daji. Allah ya kiyaye. Qala akhbarana Musa bin Khalid qala haddathana Isa bin Yunus an al-A'mash an Umara wa Malik bin al-Harith wa an Abd الرحمن بن Yazid an Abdullah bin Mas'ud qala al-qasd fi sunnati khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Al-qasd fi sunnati, wai ka ɗauki sunna ko man kankantar ta kai aiki da ita, ya fi ijtihadi aiki mai yawa a cikin bid'a. Me yasa? Saboda sunnar ita ce za ka yi, mala'ikun da ke rubuta ma lada su rubuta ma lada. Amma bid'a duk abin da kai mala'ikan ba a bashi izini ma ya rubuta lada balle ya rubuta lada. An fahimta? Babul iqtida'i bil ulama'i, babin da ya zo koyi da malamai. قال أخبرنا منصور بن سلمة الخزاعي عن شريك عن أبي حمزة عن إبراهيم قال لقد أدركت أقواما لو لم يجاوزوا أحدهم ظفرا لما جاوزته، كفى إزراء على قوم أن تخالف أفعالهم. يتي أدركت، يتي نارس كمتاني ما ستن بن يوا، لو لم يجاوز أحدهم ظفرا، shine ya ce ai ko da a ce mutum zai alwala akan farcinsa, ya ce in aka kalli aikin shi ya saba ma sunna bai isa a cancan a girmama shi ba. Ko me mutum zai ya nuna wannan karama ce, wannan ɗaukaka ce, wannan abu ne mai ban mamaki, wannan a'a ba shi za a kalla ba. Menene aikin a matsayin aikin a cikin sunna? Lama jawasu kafa izra'an ala qaumin an tukhalifa af'aluhum. Yace ya ishi kaskanci mutane ayyukansu ya saba ma ilimin su, ya saba ma ayyukansu, ayyukansu su saba da ilimin su ko sunna ko daidai.
Mana kada wani abu ya baka tsoro, kar wani abu ya ma kwarjini, kar wani ya ma kwarjini ko yaudare ka akan me yake, akan sunna ko bid'a, shine abinda zaka duba kenan. To ya za a yi kasan akan sunna yake? Sai ka karanta sunna. Ya za a yi kasan akan bid'a yake? Sai ka san mecece bid'a. An fahimta? قال أخبرنا يعلى قال حدثنا عبد الملك عن عطاء في قوله تعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ku bi Allah da manzansa da kuma waɗanda aka jibinta al'amuranku a kansu, ulil amri kenan. Al'aya qala ulul ilmi wal fiqh, malamai wanda suka san addini. Wa ta'atul rasuli, yi ma manzon Allah biyayya. Kuma menene yi ma manzon Allah biyayya? Ittiba'us sunna, alkitab was sunna. In kana bin littafi alqur'ani da sunna, to kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ka da shakka akan wannan. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا إبراهيم ابن أدهم قال سألت ابن شبرمة عن شيء وكانت عندي مسألة شديدة فقلت, ya ce wata mas'ala ce mai wahala a wajena, sai na ce rahimakallahu انظر fiha, faqala idza wadaha li at-tariq wa wajadtu al-athara lam ahbis. Yace to wannan mas'alar taka in haske ya bayyana kuma na samu hujja ba zan ɓoye ba, zan faɗa maka, amma babu hujja ba dalili ba menene, to me amfanin a faɗa maka? قال أخبرنا عثمان بن الهيثم قال حدثنا عوف عن رجل يقال له سليمان بن جابر من أهل هجر قال قال ابن مسعود قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم تعلموا العلم، كوكوي علمي، وعلموه الناس، كسكوير متاني، تعلموا الفرائض، كوكوي علم فرائض، وعلموها الناس. وأن وعلموه وجنكو وعلموها كو وعلموه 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 to da kamata yi wa'allimuha ko annasa. Ta'allamul qur'ana, ku koyi alqur'ani, wa'allimuhu an-nasa fa inni imru'un maqbudun. Allah ce ni mutum ne da rayuwa za a zo a ɗauke ni. Wal ilmu sayuqbadu, ilimi kuma za a zo a ɗauke shi. Wa tazharu fitan, fitintinu su bayyana, hatta yakhtalifa ithnani fi faridatin, har a zo saboda tsananin fitina mutane biyu su yi saɓani a cikin farilla, la yajidani ahadan yafsulu bainahuma, saboda tsananin fitina mas'ala karama ta rikice musu a cikin farilla, su kasa samun wa zai warware musu. To fitina ta kai fitina kenan, Allah ya kiyaye. قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا عمر بن أبي خليفة قال سمعت زياد بن مخراق ذكر عن عبد الله بن عمر قال يتي أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل وأبا موسى إلى اليمن. Manzon Allah ya aiki Abu Musa al-Ash'ari da Mu'azu ibn Jabal, ku je kasan Yaman ku isar da addini saƙon Allah. Qala, sai manzon Allah nasiha da zai musu ya ce tasanada wa tatawa'a, tasanada ku karfafi juna, wa tatawa'a ku yi biyayya, ma'ana kada a yi saɓani kenan. Wa bashira wa la tunaffira, ku yi ma mutane albishir, kada ku kore su, kada ku tsananta, ku yi abin da zai kore su daga addini. Wa qala faqadima al-yaman, sai suka iso kasan Yaman. Fa khataba an-nasa Mu'adh fa haddahum ala al-islam, sai Mu'adh ya tashi ma mutane khutba, ya kwadaita musu addinin musulunci. Wa amarahum bitafaqquhi wal qur'an, ya ce ku koyi ilimin fahimtar addini, ku koyi ilimin alqur'ani. Wa qala idza fa'altum dhalika fas'aluni ukhbirukum an ahli aljannati min ahli an-nar. In kun koyi alqur'ani, kuka koyi fahimtar addini, fikihu kenan, to ni ko zan faɗa ku tambaye ni, zan faɗa muku wane ne dan aljanna, wane ne dan wuta. Famakathu ma sha Allah an yamkuthu, aka zauna zuwa wani lokaci. Faqalu li Mu'az, sai suka ce ma Mu'az, qad kunta amartana idza nahnu tafaqqahna wa qara'ana an nas'aluka fatukhbirana bi ahli aljannati min ahli an-nar. Ai ka ce mana mu karanta alqur'ani, mu yi karatun fikihu, in mun yi to za ka yi mana bayani su wane ne ‘yan aljanna, su wane ne ‘yan wuta. Faƙala lahum Mu'azu, Idza zukira ar-rajulu bi khairin fa huwa min ahli al-janna, wa idza zukira bi sharrin fa huwa min ahli an-nar. Yace alama ce in ko ga ana taya mu mutumin kirki ne, ai yana taimakawa, yana alkhairi, baya ga talaka ya ba, to dan aljanna ne. Ko ga ana cewa ai wani kaza, ai wani kaza mugun, to dan wuta ne. Ba haka ba ne ba? Ba an ce antum shuhada wallahi ala zai mutu, shaidan da kuka yi masa ba za a ɗauka ba? Eh, in dai ba shaidan hadin baki ba ne, shaida ce ta gaskiya, abin da aka sani game da shi shi kenan. Ba haka ba ne ba? قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله قال سمعت سعيد بن أبي سعيد يحدث عن أبيه عن أبي هريرة قال قيل يا رسول الله أي الناس أكرم؟ Aka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne cikin mutane yafi karamci, yafi daraja? Qala atqahum, ya ce wanda yafi tsoron Allah. Qalu laysa an hadha nas'aluka, suka ce ba abin da muke tambaya ba kenan. Qala fa Yusuf Ibnu Yaqub nabiyullahi Ibnu nabiyullahi Ibnu khalilillah. In daraja kuke so na dangantaka, to Annabi Yusuf ibn Yaqub nabiyullahi dan annabin Allah, jikan annabin Allah. Qalu laysa an hadha nas'aluka, kuka ce ba abin da muke tambaya ba kenan. Qala fa an ma'adin al-arab tasaluni, fa an ma'adin al-arab tasaluni, kuna tambaya ta ne asalin larabawa? Ma'adinu shay asluhu. Fa an ma'adin al-arab tasaluni, kuna tambaya na asalin larabawa ne? To khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil Islami idza faquhu. Fiyayyunsu a cikin jahiliya shine fiyayyunsu a cikin musulunci in suka fahimci addini suka yi aiki da shi. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث عن يزيد بن عبد الله عن يزيد ابن عبد الله ابن أسامة ابن الهاد عن عبد الوهاب عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن معاوية قال أن قربوا سيدنا معاوية سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ناجي منزون الله صلى الله عليه وسلم yana fada cewa may yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi zai ba shi fahimtar addini. Ma'ana in Allah ya baka fahimtar addini to Allah yana nufin ka da alkhairi. Amma don mulki, don kuɗi, don siyasa, don menene, don taron jama'a, wannan duk ba alama ne cewa Allah yana son ka ba. An fahimta? Saboda mulki da kake da shi ɗin nan, ga kafirai suna da mulki. Siyasa da kake da ita ɗin nan, ga kafirai suna yi. Kuɗi da kake da shi ɗin nan, wurin kafiran ma ake zuwa ana arowa. Ba haka ba ne ba? To amma wane ne Allah yake nufi da alkhairi? Yufaqihuhu fi din, sai ya bashi fahimtar addini. Yana tsintseni, yana menene, ko alwala yake yi, yana tune daga yadda aka ce manzon Allah yayi, in zai sallah ga abin da aka ce, ga yadda aka ce manzon Allah yayi, in zai yi kaza ga yadda aka ce manzon Allah yayi. Ma'ana hankalin shi na kan duk abin da zai yi, yayi shi kan hujja, kan addini. To shine wanda Allah ke nufi da alkhairi, ba wanda Allah ya baiwa duniya ba. Amma yana da wahala fa yanzu rayuwar da ake ciki, duk rayuwa yanzu ba abin da zai iya challenge, zai iya ja da kuɗi fa. Kuɗi ya danne komai, ya fi ƙarfi duk abin da zai ja da kuɗi, kuɗi zai karya shi. Eh, fitinan da aka samu kai ciki. To ya za ka yi? Ya za ka yi ka kare addininka da imaninka da mutuncinka da mene da mene? Ya za ka yi? Shine ce fasbiru, ku yi haƙuri hatta talqaw. Hakuri za ka yi, haƙuri za ka yi. Wanda kake so ya baka kuɗi ɗin nan ba shi ne arrazzaku ba. Inna Allaha huwa arrazzaq. In ka zubar da mutuncinka ko addininka ko imaninka, ka je ya baka ka taho, kuɗin zai kare shi kuma ka sake komawa. To ma'ana har abada kana cikin talauci kenan. Amma in Allah yana so ya azurta ka, inna Allaha huwa ar-razzaq Quwwatil matin. Haka malaman mu suka karantar da mu a masallacin Annabi ana muna karatu. Sheikh Abubakar Jabir Jazairi, Allah ya gafarta masa, ya ce duk abin da zaka nema ka neme shi a cikin mutunci. Fa innal umura tajri bil maqadir. Al umur tajri bil maqadir. Ina ma'ana al umur tajri bil maqadir? In ka zubar da mutuncinka, ka yi tumasanci, ka zubar da addininka, ka zubar da darajar iliminka, ka je in Allah bai yi ya baka ba, wallahi ba za ka samu. Ka kare mutuncinka, ka kare addininka, ka kare imaninka da darajar ilimi, kana zaune Allah zai kawo maka. Al'umuru tajri bil maqadir. Ina mana al'umuru tajri bil maqadir da Hausa? Ku faɗa mana. Al'umuru, al'amurra tajri bil maqadiri. Abinda Allah ya kaddara. Abinda Allah, in Allah bai kaddara zai baka ba, wallahi ka je ka yi tumasanci, ka zubar da mutunci, ba za ka samu ba. Ka yi kasara biyu kenan. In kuma Allah ya kaddara za ka samu, a cikin mutunci sai ka samu. Za a iya gwadawa? Eh? Da ɗan wahala? Eh? Sai an daure me? Sai an daure me? Ya to ya za a daure? Igiya za sa a daure? Me za sa a daure? Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Ko dage kafin wando zai yi, ko ijinu zai yi da jalsatul istiraha. Wallahi tallahi imani in kai kana karanta inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi summa kaza summa kaza summa kaza. An gama budgetin har ka gama rayuwarka, baka gani ba, baka sani ba. Allah shi sani, kuma Allah shi yake sa lokaci ya kai. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Ba haka ba ne ba? In Allah bai sa bana za ka yi arziki ba, ka zubar da addininka, wallahi a cikin talaucin kuma za ka ba za ka taba yi. In Allah ya kawo lokacin da za ka yi arziki, ai kai baka san adireshin inda arzikin ka yake ba, ko ka sani? Sai ka tashi ka harba Ghana, wannan ya harba Salo, wannan ya harba Mali, wannan ya harba kaza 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 kaza. Wani zai kewaye duka ya sake dawowa Kano, sai zai tarar da arzikin. Ba haka ba ne ba? An yi da yawa ko? Wani kuma ya je can zai samu, wani kuma ya je can saboda arziki, ko kana nan ya zo ko ka bi shi ka je ka samu shi. Haka yi. Allah shi ya san, ma'ana arzikinka shi ya san inda kake, amma kai baka san inda arzikinka yake ba. Dalili arzikinka ya san inda kake shine ajalinka da arzikinka ke neman ka. Ajalinka bai isa ya cin maka ba sai ka gama cin arzikinka duk baki ɗaya, ko da sauran ruwa ne kofi ɗaya sai ka sha tukun ka mutu. Sauran arzikin kenan sai ka sha tukun. Ma'ana arzikinka shi ya san adireshin ka, ya san inda kake. Lokaci na kai ba zai iya sabawa ba, amma kai baka san inda arzikin yake ba. Ka buga ka je Kwari, ka buga ka je menene da Wanau, ka buga ka je duk inda za ka je kana tafiya. Wani sai ka cika gari da shi can yana can kenan. Wani kuma duk abin da kake yi ba yana wani wuri, yana nan. Sai ka gama bulumbituwa, ka je ka gama duk ka dawo, sai ka zo a'a gawa ashe nan ma abin yake, na je na yi wahala. To arzikinka shi ya san inda kake, ya san unwaninka, ya san adireshinka, ya san inda kake. Amma kai baka san inda yake ba, kana nema ne, kana nema ne. Kuma da arzikinka da ajalinka suke neman ka. Amma ajalinka bai isa ya cin maka ba sai ka gama cin arzikin da Allah ya maka a duniya. Yanzu yanzu ya ci tsire, ko yanzu yanzu ya ci abinci, ko ya sha kunu, ya sha, me yasa bai mutu ba kafin ya sha wannan firar? Ƙarshen ganin da ya saura sai ya ci ya gama tukun arziki, ajalin ya zo ya ɗauke shi ya tafi. To me yake da wahala?
قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنباء حماد بن سلمة عن جبلة ابن عطية عن ابن محيريز عن معاوية قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال أخبرنا سليمان بن داود الزهراني قال أنباء إسماعيل هو ابن جعفر قال حدثنا عمرو بن أبي عمرو عن عبد الرحمن بن الحويرث عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه أنه شهد خطبة رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم عرفة. Ya halarci hutubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranan Arafa. Me hutubar ta kunsa? Ta ce fi hajjatil wada'i, hajjin bankwana. Ayyuhan nas, manzo Allah ce, ayyuhan nas, inni wallahi la adri la'alli la alqakum ba'da yawmi hadha bi makani hadha. Ayyuhan nas, inni ni wallahi la adri, ban sani ba, la'alli la alqakum ba'da yawmi hadha bi makani hadha. Watakila daga yau shikenan ba za mu kara haɗuwa ba a nan. Rannan yaya duniya za ta yi ma mutane? Duniya za ta girgiza musu. Babban mutum mai kuɗi ko mai siyasa ko menene in ya mutu gari ko unguwa, ka ga yadda tashin hankali gidan yake ko unguwa. Ina garan da manzo Allah ya bar Madina, sai da kowa ya yi mai ya girgiza, sai da kowa ya girgiza. Sai na Umar shaidan na gudun shi, amma shi kansa sai da ba ma ya girgiza ba, sai da kusa fita hayyacinsa. Kowa ya rikice. Nana Fatima ta ce, Anas, kuka iya kuka zuba manzo Allah kasa kuka rufe shi? Kuka iya kuka zuba manzo Allah kasa kuka rufe shi? To ya za su yi? Haka ya koya musu. A yi mishi biyayya shi ne daidai. To ka kaddara rannan Nana Aisha da take cikin ɗaki manzon Allah ya bar duniya, yaya za ta ji? Cikin wani hali take? Sayyidina Abbas baffan manzon Allah shi da kansa sai da ya rikice. Sayyidina Abubakar ne kaɗai yake cikin hayyacinsa. A lokacin yana wata unguwar matarsa ba ɗaya bace ba. Ya taso ya zo ya duba ya ga kowa ya ai mun karanta, kowa ya ji abin da ya faru. Sai da ya je ya shiga ya ma ƴarsa sallama, ta yi miki ya shigo ba ta yi masa izini ba, bai ba haka ba ne ba. Fa'azin fasta'zana Aisha fa'azinat lahu. In zai iya shiga ko da bata bashi izini ba, to ina ma nan neman izinin? Babu. Sai ya shiga, ce lafiya? Ta ce gashi nan dai har yanzu bai tashi ba, har yanzu bai farfado, bai taso ba. Sai da ya yi tabbatar da cewa kaza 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 kaza. Yanzu ya za ta ji ga ubanta ya zo ya tabbatar, ya shi kuma zai tausaya ma yarsa. Daga rannan da Aisha ta rabu da manzon Allah kenan ba.